TikTok ɗin nan wanda aka fi sani da G-Fresh. Yau Juma'a aka ɗaura auren G-Fresh tare da Sayyada Sadiya Haruna. G-Fresh sun je sun cire hotuna tare da shi da Sayyada Sadiya Haruna. Wasu suna cewa Sayyada Sadiya Haruna tana son G-Fresh ne ba don komai ba saboda kuɗinsa kuma da son da take masa. Wasu kuwa sun fito suna magana akan G-Fresh, yayin da G-Fresh ya fito yake cewa masoyansa su jira lokacin da zai auri Sayyada Sadiya Haruna. Duk wani ɗan baƙin ciki kuwa sai dai ya koma gefe ya kallo. Yayin da Sayyada Sadiya Haruna aka ɗaura aurenta tare da G-Fresh. Amma wasu mahassada suna cewa sai sun raba auren G-Fresh tare da Sayyada Sadiya Haruna. Yadda Sayyada Sadiya Haruna ta fito take magana a dandalin TikTok, take cewa ta gode wa Allah da ya sa ta samu miji mai santa. Yayin da wasu kuwa suna fitowa suke cewa suna son Sayyada Sadiya Haruna ba don komai ba saboda kuɗinta. Wasu kuwa suna zagin iyayenta akan abubuwan da take yi a TikTok. Yadda G-Fresh ya ji haushin abubuwan da suke faruwa, ya je ya kama soyayya da Sayyada Sadiya. Mutane kuwa sun yi mamakin yadda G-Fresh ya je hotuna tare da Sayyada Sadiya. Masu sauraro, da sai ku biyo mu don jin cikakkun rahotannin, amma da dan Allah dan Annabi, in shigowar ka farko cikin channel ɗin nan, kar ka manta da dangwala mana alamar subscribing da alamar ƙarar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora. Bikin G-Fresh Alamin tare da Sayyada Sadiya Haruna ya ba wa mutane mamaki, yadda wasu suke mamakin abin al'ajabi da Sayyada Sadiya Haruna ta auri G-Fresh. Da can dama an ce rigima suke a tsakaninsu. Yayin da Sayyada Sadiya Haruna ta fito take cewa duk abubuwan da suke faruwa tsakaninta da shi da G-Fresh, mahassada ne suka shiga tsakaninsu. Yayin da ta ƙara da cewa duk wani ɗan baƙin ciki sai dai ya mutu, in dai G-Fresh ne sai ta aure. Ɗan baƙin ciki sai dai ya mutu. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Dan Allah dan Annabi, subscribing da alamar ƙarar sanarwa domin samun zafafan labarai da zarar mun ɗora.